أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da kaddarawarsa da ya ƙara kaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka Allah kuma ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Ƴan uwa masu albarka, a gurguje kamar yadda sanarwa ya gabata, duk da cewa na ga lokaci ya ɗan ja, ban sani ba saboda mu ɗan bawa jama'a dama don su fahimci gaskiya, ko za mu iya ɗagewa zuwa gobe in Allah ya kai mu da safe. Ga littattafai kamar yadda kuka gani na tanada na hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da su ne za mu ɗora hutubar dakta da yake yi a sikeli, wanda cikin ikon Allah ga suna tanada. Sai dai lura da a yau Juma'a kuma akwai ƙarancin lokaci, ƙila ko wa'insu suna da ɗan wannan, ƙila wa'insu suna da uzuri na tafiya masallaci. To duk da cewa nan masallaci na ba ni zan yi hutuba ba, shi yasa da na so ne wannan karatu a wannan rana, amma insha Allahu zan ɗage shi zuwa gobe. Jiya na ɗan wuce, da yake dai ba ni na saurara ba gaskiya, amma na ɗan wuce na ga wa'insu zantuka na dakta wanda ya yi tsokaci kan abin da muka yi tsokaci a kai, wanda inda za mu koma mu ba wa dakta amsa to da za mu ɓata lokaci a waje ɗaya. Amma kakaf abin da dakta ya faɗi kakaf muna da amsar su, musamman ni ina da amsa, ina ma da zaƙulo, ina da kamar fahimta na zaƙulo waɗansu abubuwan cikin abin da ya faɗi. Kamar mutum ne ya tashi zai yi wanka da soso da sabulu sai ya zuba wa kansa ƙasa, wanda inda zan nutsa cikin abubuwan to da kaga ashe har yanzu dai ana waje ɗaya. Amma akwai wani da zan ɗan danna a nan, in ɗan yi ɗan tsokaci kaɗan sai in bari zuwa goben Allah ya kai mu. Ga wani bayanin dakta.
Suka dinga amfani kwanan nan ɗan Neja, Suleja, don su haɗa mu da gwamnati ta hanyar sa. Idrisu, Allah ya maka albarka. Kamar yadda Albani ya faɗa, kamar yadda Ahmad Bamba ya faɗa, kamar yadda babana ya ce Idrisu Allah ya maka albarka, kamar yadda mahaifiyana ta ce Allah ya maka albarka, yau ma ta ce Allah ya maka albarka. Wallahi jiya kai jiya yadda ta ce Allah ya maka albarka jiya jiyan nan. Kuma kun faɗa? Wallahi ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Wallahi sau da yawa wanda suke faɗa da ni suna nema na ta yamma, wallahi ina gabar. Kun san wannan Muhammad Muhammad din nasihar da na fara masa da na kira shi, kun san akan izala ne? Kun san dai izala, ni ba dan izala ba ne, ina ma mayar mata da raddi.
To wannan na ɗan wuce da wannan bidiyon na dakta. Wato wani zubin idan dakta yana magana wallahi nakan kasa fahimta ne dai, wallahi nakan kasa fahimta, nakan kasa fahimta. To amma tsaya mu tsallake wannan, mu tafi gaba na abin da muke ganin za mu ce wani abu akai. Dakta ya ce farkon abin da ya fara yi wa shi wannan bin Muhammad ɗin nasiha ta ƙasa, ya ce shi ne akan izala, akan izala. Shi ne abin da ya fara yi masa nasiha akai. Haba dakta, a matsayinka na malamin aƙida, malaminmu Daman mas'alar izala mas'ala ce ta aƙida. Ga yaro da aƙidar Boko Haramun, ga yaro da aƙidar Khawarij, ga yaro yana da matsala cikin aƙida. Ni abin da na fahimta kawai, dakta ya faɗi haka ne saboda ƙila ko fahimtar da ya mana mu akan izala muke yin bayani. Da haka tunda akan izala muke yi ba akan gyaran aƙida ta ahli sunna ba, to tsaya ya ba mu amsa daidai da abin da a zatansa shi muna raddi ne saboda wannan abu. Izalan me? Ina ruwanmu da wani batun izala? Ana maganar aƙida, ana maganar yaro aƙidarsa ta Boko Haramun ce, fikirarsa ta Boko Haramun ce. Kuma in dai mutum kana da fahimta, sauraro ɗaya kai wa yaron sai ka gani. Wallahi a zamansa guda ɗaya in ka saurara kana da fahimta, sai ka fahimci wannan yaron yana da matsala cikin aƙida, sai ka fahimci wannan yaron yana da aƙidar khawarij. To amma dakta yanzu wai farkon abin da ya fara masa nasiha, daman matsalar izala matsala ce ta aƙida. Kuma menene farkon abin da ake yin bayani akai ko ake gyara akai? Maganar aƙida shine farko. Wannan ko cikin Akhdari ma, awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, farkon abin da yake wajaba akan baligi shine ya inganta imaninsa. Wanda farkon abin da ahli sunna suke rakkazawa shine magana aqida. Kuma a nan ma dakta fa ya manta ya gaya mana fa, ya faɗi yake cewa, ya faɗi da bakinsa yake cewa ko yanzu ya mutu suna da magada. Sannan kuma ya kawo irin abin da yaron yake faɗi akan ma maganan ma izala ɗin ma. Ina jin dakta ya manta da wannan. To shi yasa na ce wato ba za mu ɓata lokaci gurin bayani akan bayanin dakta na jiya ba, dan in za mu bi shi daki daki wallahi sai mun warware duk abin da ya faɗi. To amma ina da abubuwa da yawa, akwai bidiyoyi da na tanada da yawa wanda ba zan tsaya a waje ɗaya ga aiki a gabana ba. Matuƙar za a shigo da jahilai da wawaye, akwai wani abu ma da ya gaya wani sahabi akan wannan bin Muhammad din, wanda zan zo in yi karatu a kai. Shi yaron da yake ya san jahili ne, shi ya ce ai ba sai mun yi karatu mai yawa ba. Dakta da ya tashi ya ce akwai wani sahabi ma, yana so ya ƙarfafi yaron, ya ce wai ko harafi ko menene ko menene bai iya ba haka, saboda ya ƙarfafi yaron. Kaga irin wayannan abubuwa dole ba za mu bari a gurɓata tafiyar a aqida ahli sunna da su ba. Kuma yanzu abun ma ni da yake ɗaure min kai, na fahimci muna da aiki, gagarumin aiki a gabanmu. Yanzu irin su bin Muhammad ɗin nan da dakta yake ba su dama, da irin su wani wanda tun da ya ce ya fahimci sunna dai ba mu san inda yake zuwa yayi karatu ba, wanda dakta ya sa masa kalmar fahimtar sunna a baki, wani mai alama hauka, shi ma jahili mai zage-zage irin dai bin Muhammad ɗin nan, da ire-irensu suna nan da yawa. Mutukar ba mu tashi tsaye ba, wallahi sai an mayar da sunnar hayaniya, zage-zage, jahilci shine sunnar. In ba za ka zo kai cin mutunci, kai zage-zage, ka kai ba ahli sunna ba ne. Kuma duk wanda za ka gani ya yi kira ta ƙasa, sai ka ga irin tarbiyyar da yake bayarwa kenan. Kai yau da safen nan da na tashi, kun sa akwai wanda ya kira na yi zazzage yau, ɗalibin dakta, yau ɗin nan da safen nan, za ku ji in sa muku yau da safe. Kuma duk irin wannan abin da za ku yi ba zai sa wai mu fasa ba. Yanzu ma ni na fara, wala na fahimci akwai matsala cewa wai aje a yaƙi 'yan bid'a su shigo sunna. To wace sunna za su shiga? Hayaniya za su shiga? Ko menene za su fahimta mu janyo su zuwa gare shi? Allah ya kyauta. Tsaya ku ji in sa muku. Allah ku ji, Allah tsaya ku ji in sa muku, ku ji. Tsaya, Allah abin ya ban mamaki wallahi. Tsaya ku ji.
Abu ana yi can wurin baka iya maida musu da.
Jahili ne ni, jahili ne ni, wawa dabba ko wawa dabba.
Wawa jahili, wawa dabba jahili.
A yanzu abin da Dr. Idris ya koya muku kenan, zage zage.
Ya koya mu, kamar yadda Kabiru Gombe ya koya ma wancan.
To Allah ya saka ma.
To kuma Allah ya saka maka.
A wato abin na mai ni a fahimta ta abin kuma yadda shi kamar aƙida munin ku yana ta fitowa.
Eh, aqida ce muka aqida ce aka mai da shi.
A to ai ka ji illar yanzu kamar za ka yi kuka, kamar za ka yi kuka, kamar za ka yi kuka, magana tana fitowa daga zuciyarka kamar za ka yi kuka. Wala sai mun yaki wannan abin cikin tafiyar sunna. Kuma yanzu muka.